Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ga takaitattun labaranmu. Shugaban ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero ya ce sabuwar dokar haraji na takurawa talakawa. Yana mai kira ga gwamnati da ta gaggauta sake dubawa domin kare ma'aikata da masu ƙaramin ƙarfi. A wani ɓangaren kuma, 'yan bindiga sun kai hari ofishin National Park a Oyo, a Okoro, jihar Oyo, inda suka kashe ma'aikata biyar. 'Yan sanda sun tabbatar da lamarin tare da tura jami'ai domin farautar maharan. A ɓangaren tattalin arziki, ƙasar Kenya ta ƙaru da kashi 4.9 a zango na uku na shekarar 2025 sakamakon farfaɗowar sassan gine-gine da haƙar ma'adanai. Masana sun ce ci gaban zai ƙara samar da ayyukan yi da bunƙasa kasuwanci. Duka-duka wannan su ne takaitattun labarai daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Tare da ni Hafsat Isiyaku Bello, ku ci gaba da kasancewa da tashar Asra 24 TV.